الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka, a wannan gari mai albarka na garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau kwanan wata 17 ga watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 2 ga watan 6, shekara ta 2018 miladiya. Za mu ɗora kan darasi na uku a cikin bayani dangane da sifofin matar ƙwarai, matar kirki. Ina jin kowace daga cikin ku tana zuwa wannan makaranta ne don Allah ya rabautar da ita ta zama mutumiyar kirki. Jiya mun rufe da kisar Ummu Hakim, Umama bint al-Harith, ga yatta budurwa da ta yi wa aure, za ta kai ta gidan miji. Shine ta yi mata wannan nasiha da wasiya, ta faɗakar da ita ta kiyaye abubuwa guda 10 da muka yi muku bayani. Allah ya sa kun riƙe. Sifa ta bakwai, duk matar ƙwarai tana yarda da abin da Allah ya bata a gidanta, mai daɗi ko mara daɗi, da yawa ko kaɗan, mai kyau ko mara kyau. In dai abin da Allah ya bata ne a gidanta, to ita ya ishe ta. Raki da renuwa da ni ba na so ya mun kaɗan, ko kuma ni yanzu ni za a ba wannan, duk bai kamata ba. Ki haƙuri da abin da Allah ya yanka miki na rabanki. Kina so ko kuma ba irin wanda kike so ba ne. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, irzi bima qasama Allahu laka takun as'adan nasi. A wata riwayar, irdi bima qasama Allahu laka takun min aghnan nasi. Kai bawan Allah, ka yadda da abin da Allah ya raba maka, abin da Allah ya kasa maka, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, to sai ka zanto cikin wanda ka fi rabauta a cikin mutane, ko kuma min aghnan nasi, ka zama kai ka fi kowa ma wadata. Ana so mutum ya zama mai wadatar zuci. Falmar'atu salihatu shakiratun li rabbiha mu'tarifatun bi fadli zawjiha alaiha. Matar ƙwarai tana mai yawan yi wa Allah godiya ubangijinta, sannan kuma mai furici ne da tabbatar da falalar mijinta a kanta. Kullum tana nuna wa mijinta, alhamdulillah, Allah sa albarka, na gode abin da ka bayar. Amma matar da take ba ta da tarbiyya, ita ce mijinta zai kawo mata abu, ko kallonsa ba za ta yi ba. Sau da yawa miji zai gama hidimarsa ya ɗauko ya kawo, ka ajiye a can, zan zo in ɗauka. Ba shi da mutuncin da ma in ya kawo abun za a zo a yi maza maza a yi ribibi a karɓa a yi masa godiya. Da yawan halin ku haka yake. Wani kuma zai kawo abun sai a yi shiru, ba a ce an gode ba, ba a ce ba a gode ba. Wani abun aike za ka yi ka kawo, wallahi har abin ya ƙare ba za a ma magana an kawo shi ba. Duka wannan yana cikin ɗabi'u da bai kamata ku rinƙa yin haka ba.
Akwai wulakanci a cikin mutum ya kashe kuɗinsa ya kawo abu, a yi bayanin ma saƙonka ya iso, ba ra'ayi ba, saboda baka da matsayin da ka isa ma har a saurare ka a yi bayanin mai ka kawo. Wannan baya cikin kima, baya cikin mutunci, baya cikin daraja. Ya ku iyayena mata, ki zamanto mai yawan godiya akan abin da aka baki. Yanzu wata sutura ce za a yi mata, kayan sakawa za a kawo mata, nata ne ba na kowa ba. Wallahi ba ta iya buɗe baki ta ce ta gode ba. Kawai in taƙaice muku zance, da yawa daga cikin ku mata godiya ma ba ku iya ba. Kuma yana faruwa ko ƙawarki ce za ta yi miki abu na mutunci, baki san ki buɗe baki ki ce wance na gode, Allah ya miki albarka, na ga saƙo ya iso ba, ba kya yi, dan ku baki saba da shi ba, saboda mahaifiyarki ma ba ta yi a gaban babanki. Ke ma sai kika gado wannan tsiyar kika tafi da ita gidan mijinki. Almar'atu saliha, mata ta ƙware ta kirki, ghairu shakiyatin wala mutazammira, wa idha hasala bainaha wa bainahu khilafun fala tukthir aljidala, fala takthur aljidal hatta la yattasa ko hatta la yatawassa, la tatawassa ruqat aljidal. Ita matar kirki ba mace ce mai yawan kai kuka da raki ko yawan nuna wa mijinta ita abin bai yi ba, bata ji daɗi ba, ba haka take ba. Kuma idan aka samu saɓani tsakaninta da mai gidanta, to ba ta yawan yin jayayya da shi har ma ta zo ta buɗe ƙofar da za a zo a yi faɗa, ba ta yi. Da ya fara faɗa yana jayayya sai ta ce a ba komai, Allah baka haƙuri, ni ba za ka yi musu da ni ba. Ita daman ba ta ma yadda ta yi jayayya da mai gidanta, ko da ko ita ce da gaskiya. In yi ta faɗa ɗaya ya faɗa, ta faɗa ya faɗa, shikenan sai ta ce to na saki, a ci gaba a yi wani abun daban, shikenan sai ki zauna gidan lafiya, ba kina cikin kunci da damuwa ba. Ni dai ba mace ba ne, namiji ne, amma cewa nake da ni mace ne, to da ina da hikimomi da dama da zan zauna da abokin zamana, da hikimomi da basira da wayo, zan yi ta masa wayo ne. Kuma ke ma haka ya kamata ki shiga makarantar basira da wayo da ganewa. Gidan mijinki jarinki ne a hannunki. Yanzu akwai wata da zaki ga asali ita rikicinta ba da mijinta directly take rikicin ba, amma saboda ba ta da gogewar rayuwa, wannan jayayyan da take yi da wani a waje ko rashin jituwa da take da wani a waje shi zai jawo mata har ta bar aurenta. Misali, faɗa take da ƙanin mijinta. In kina faɗa da ƙanin mijinki, ina ruwan mijinki? Ya dawo kin shigar da shi dole. Misali, faɗa take da yaron mijinta na kasuwa ko a ofis, to ina ruwan mijinki? Ya zaki ki bari ya taɓa alaƙarki da mai gidanki? Kar ki shigar da shi, ki yi ƙoƙari ki yi maganinsa. Shi yaron mai gidan ma bai sani ba, sai dai in ya sa baki ya shiga cikin faɗan kuma. Misali, tana faɗa da uwar miji, mijin bai ce komai ba, to ki yi ƙoƙari kar ki sa shi a ciki, ki sulhunta da uwarsa, ki kashe zancen. Akwai wadda fa gidan haya ne ya haɗa su, faɗa take da abokiyar zamanta a gidan haya, abokiyar zamanta a gidan haya, amma wallahi wannan sai ya yi tasiri akan aurenta har ma ki ji an sake ta. Ballantana kishiya. Ni kan ni ne ai sai dai mu ta gwabzawa da ke bai ma sani ba, ki buga in buga, sai dai in ya zo ya shiga. To amma wata kishiyarta za ta zo ta gaya mata bakar magana, mai gidanta ma bai sani ba. Idan mai gidan ya dawo shikenan sai ta turɓe ne, shikenan ni yanzu ba ni, ni an mai da ni bora a gidan nan ko mowa a gidan nan.
Ba da daraja, matarka ta zo tana zagi na, tana cin mutunci na, baka ɗaukan mataki. To bai ma san ta zage ki ba. Ina ruwansa tunda bai sani ba, ba gaya masa aka yi ba. Inda ba za ki iya haƙura ba, kirama. Shikenan, kowa ya zagi iyayensa a cikin ku. In bakar magana ta zo ta yanka miki, ke ma nemo wata bakar da tafi gawayi ki yanka mata, ba shikenan ba? Kar ki yadda ki ɗauki kes ɗinki ki kai wa mijinki kes ɗin kishiyarki. Wai wata ne wai kishiyarta ta ga irin tana wannan tana kwalliya da ado ga mijinta. Shi su ce, "Duniya ce, ku ci zamanin ku, mu ma mun ci namu mun gama." Wannan fa amaryar gidanta ke gayawa. Ashe yanzu har kin yadda ke ɗin kin cinye naki zamanin kin gama? Tsokala kenan. Sai kuma ita amaryar ta ce, "Ƙwarai ko, lokacinmu ne, mu ma yanzu za mu ci duniya da tsinke." Idan mai gidan ya zo, ta rinka gwalangwaso, tana wani ɗaukan hankalinsa, tana abubuwa, ita kuwa baƙin ciki sai ya kusa kashe ta. In ban da ke ba, baki da wayo ba, ke ma ba sai ki yi rinka yin irin abin da take yi ba. In ya taso ya dawo, kafin ta fito lokacin girkinki ne, kin caɓa kwalliyarki da adonki, ke za ki fara zuwa ki tare shi. Ki yi ƙoƙari ki rinƙa yi masa wani abin da waccan ba ta yi masa. Shi haka namiji yake, duk inda ya zo ya fi samun ɗan maiƙo-maiƙo, ya fi ƙarfi a wurin. Yan kuɗinki kin samu, ki shirya wa mijinki, ko tattabaru ne ki saya ki yanka, an bara ki iya sayan kaza ba. Wallahi tallahi, baru dai ki sa a siyo miki barunki guda ɗaya ko biyu, ki ɓararraka shi, ki gyara a ɗan ƙaramin kwano, in ya zo ki ɗan tura masa. In Allah sa kin samu kuɗin kaza ki yi masa, ko ba haka ba ne ba? To amma ba kwa ganewa, namiji sai da yaudara fa. Irin wannan yaudara halal ne, a yaudare shi a jawo hankalinsa ƙwarai da gaske. Yaushe za ka yi wasa da kayanka? Ai ba za ka yi wasa da kayanka ba. Abu na takwas, mata kirki tana da sifantuwa da sifar as-sabr wa tawakkulu ala Allah, haƙuri da tawakkali ga Allah a cikin al'amuranta. Tana da haƙuri, duk abin da zai mata za ta yi haƙuri, abin da 'ya'yan gida za su yi mata za ta yi haƙuri, abin da uwar miji za ta yi mata za ta yi haƙuri, abin da abokanan zama za su yi mata za ta yi haƙuri. Sannan kuma tana dogaronta ga Allah, ba dogaro ga bokaye ba. Idan mijinta talaka ne, sabarat hatta yughayyiru Allahu al-hala ila ma huwa afdal wa ahsan. Idan mijinta talaka ne, sai ta yi haƙuri da talaucinta, da talaucinsa, ta tabinsa a haka dai, a ta ci da daɗi ba daɗi. Wani lokacin sai an yi buge-buge a nemo abin da za a ci, ta yi ta haƙuri da shi. Babu wani hali da yake dawwama. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Tana zamantowa mai haƙuri da halin mijinta har zuwa Allah ya canja masa. Inda ɗan albashi ne 10,000 yake ɗauka, ta yi ta haƙuri da shi har Allah ya kai ta lokacin da zai zo yana ɗaukan 40,000 ma. A lokacin ke kuma za a ga kafaɗa ki ta fara faɗi, kin fara haske, kin fara ja, kin ƙoshi, kin ci abinci, ga sutura komai. Yaya aka yi? Wallahi albashi salarin mu ne ya ƙaru. Kin san haka mata suke faɗa, salarin mu, salarin mijinta ne, amma wai salarin mu, saboda son banza. Ai mu yanzu wajen aikin mu ma kaza ne. Kin ji, wajen aikin mijinta ne, amma wajen aikin mu ma kaza ne. Mu yanzu ma gonar mu ta yi kaza, daga nan ma kaza za mu yi. To an gaishe ki, Allah saka da alheri. To matar kirki tana da haƙuri da mijinta a halin talauci har Allah ya bashi wadata. Dan Allah ya alƙawari, lan yudayya ibadahu, baya tozartar da bayansa. Da talauci da wadata ya aka yi? Eh, Ban ji ba. Ok, ruwa ya zo ko? To in sallame ku? To ai gwanda ku bari in ya dan fara zuba. Daman ana so mutum musulmi ko da sau ɗaya ne ruwa ya ɗan dake shi haka. So ana so mutum ya sani cewa shi talauci jarrabawa ce. A saurara, a saurara. Haka kuma wadata ma jarrabawa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ce law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakumullahu kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da a ce kuna tawakkuli ga Allah haƙiƙanin tawakkali, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu yana fita cikinsa ba komai, sannan ya dawo cikinsa a cike. Ya yi tawakkali, ya dogara ga Allah. To haka ake so mutum ya zama mai tawakkali. To ku yanzu ruwan bai sako ba kuma kun dame mu da surutu. Na ce kuma na sallame kun ce a saurara. Da yayyafin ya dan fara zuwa mun ga kamar kun ga yanayin zai iya yiwa ba a yi ruwan ba. Zai iya yiwa ba a yi ruwan ba. Zai iya yiwa kuma a yi. A saurara. A zauna. Abu na gaba, abu na tara, ita mata kirki malamai suke cewa tushariku zawjaha fi alhaya hulwiha wa murriha. Ita ce matar da tana tarayya da mijinta a cikin al'amarin rayuwa da ɗaci da zaƙi. Ma'ana siffar tata ta kirki ɗin sai ta yi tarayya da mai gidanta komun ɗacin rayuwa, haka kuma komun zaƙin rayuwa. Idan yana da wadata ta haɗu da shi su cinye wadatar. Haka kuma idan yana cikin ƙunci ta zauna tare da shi su ta shan wahala ɗin, ta yi haƙuri. Fahiya ma'ahu fi sarra'i wa dharra'i. Mata kirki tana tare da mijinta a lokacin yalwa da lokacin ƙunci. Tana rarrashin mijinta, tana yaye masa damuwa a lokacin da talauci ya cin masa. Idan mun lura da mata a yau, wasu daga cikin mata a yau, insha Allahu ta'ala za ki ga idan mai gidan yana da maiƙo to za ta maƙale masa yadda kika san cingam in ya maƙale wa abu, saboda yana da kuɗi, yana da maiƙo, za a yi ta son sa, ko baya son ta ita tana son sa saboda akwai maiƙo, akwai kyakkyawan cefane, kullun shayinta a gida mai kauri da ɗan abin toyawanta kullun da safe, makwanci mai kyau, matsuguni mai kyau, shi ake nema, ba yunwa ba rashi. Amma idan kuma mijin bayi da shi, a lokacin ake zagin sa, a lokacin ake cewa ni dai zaman larura ne kawai, ni dai ina zaune da mutumin nan dai zaman haƙuri ne. Halinmu yawanci haka yake. Na yadda akwai matan da suna haƙuri da mazajensu akan talauci da rashi, amma wallahi akwai wanda da zarar samunsa ya yi ƙasa to ƙaurace masa take. Na taɓa baku labarin wata mata ɗaliba ta ce, suna zaune zaman lafiya da mai gidanta, ana cikin wadata, yana kwangila, yana samun kuɗi. Duk watan duniya kin san nawa yake bata? ₦70,000. In Allah ya sa da in dai wata ya cika to sai ya lale 70,000 ya bata. Wannan 70,000 kawai za ta je, ita za ta je ta yi harkar abinci, in ta ga dama ta tafi kasuwa ta sayo abin da take so, shi dai kawai ya zo gida ya ga abinci. Kuma abin mamaki, ita kadai, babu ɗa ba ciki ba goyo, 70,000. Matan nan ta ƙoshi sosai, ta samu kuɗi sosai. To Ya aka yi ɗan samun da yake yi ɗin sai abin ya ja baya, sai samun ya ragu, sai ya dawo yana ba da 50, sai ta fara raki, a'a ni fa ba zan yadda ba. Ya ce ke baki sani ba, yau an je ba a samu ba, ai gobe ma za a je za a samu. Daga ƙarshe dai matan nan wallahi sai da suka zo ƙarshe zo naira 20,000 ma yake bayarwa. Amma wallahi matan nan ta ce ba ta yadda da karatun nan ba, zama ba zai yi ba. Ta ce ka bani takarda kawai. Ba yanda ban yi ba, na buga na buga, ba ayar da ban ja ba da hadisi, amma ina, haka auren nan ya mutu. Yanzu ta kashe aure saboda mijin bayi da shi. Ya ce ki haƙuri, ta ce a'a. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya sa kafin ku je ruwa ya jika ku sharkaf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.